Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan an waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaban ƙasar Amurka ya ce nan ba da jimawa ba za a cimma matsaya kan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a zirin Gaza. A Najeriya, wasu ƙungiyoyin farar hula sun yi zargin cewa wato gwamnatin ƙasar ta yi riga malam masallaci wajen aiwatar da rahoton da ya buƙaci a rage hukumomin gwamnati.
Ba da za a yi ka ce za ka yi aiwatar da wannan rahoto ba tare da ka haɗa kai ga 'yan majalisu ba, an gyara wasu dokokin da suka haifi waɗannan hukumomi.
To za ku ji martanin gwamnati. Har ila yau a Najeriya, a yau ne ƙungiyar ƙwadago za ta fara yajin aikin kwanaki 2 domin nuna rashin amincewa da tsadar rayuwa. To a ƙasar Ghana ma batu ne da ya shafi ma'aikata, inda al'ummar ƙasar ke nuna damuwa akan alƙalman da mahukunta suka fitar, da ya nuna cewa kashi 2 bisa 3 na ma'aikata na fuskantar barazanar rasa ayyukansu.
Yau ka je wani kamfani, abin da suke yi da 100 a rana ɗaya, yau ga saboda wannan abin nan bai samun shiga saboda tattalin arzikinmu ya zube.
To amma yanzu ga labaran duniya. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya ce yana fatan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta na wani ɗan lokaci akan faɗan da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas za ta iya fara aiki a ranar Litinin mai zuwa. Mr. Biden ɗin ya bayyana haka ne a wani taron 'yan jarida da aka yi a birnin New York.
My national security advisor tells me that we're close. We're close. It's not done yet.
Ya ce mai bani shawara akan harkokin tsaro ya faɗa min cewa sun kusan cimma matsaya a tattaunawar da suke yi, kuma muna fatan yarjejeniyar za ta fara aiki a ranar Litinin mai zuwa. A wani labarin kuma, Falisɗinawa uku ne aka kashe a artabin da suka yi da sojojin Isra'ila a yammacin kogin Jordan. Ma'aikatar lafiya ta Falisɗinu ta ce mutum kusan 400 sojoji ko Yahudawa 'yan kama wuri zauna suka kashe a yankin na yammacin kogin Jordan bayan barkewar yaƙi a zirin Gaza. A yau ne ƙungiyar ƙwadago a Najeriya za ta fara yajin aikin wato kwanaki 2 domin nuna rashin amincewa da tsadar rayuwa. Hauhawar farashin kayayyaki a ƙasa mai tattalin arziki mafi girma a Afirka ya kai kusan kashi 30 cikin 100, yayin da darajar kuɗin ƙasar wato naira ke ci gaba da faɗuwa cikin sauri. Haka kuma rashin wutar lantarki ya sa matsalar ta ƙara yin muni. Wannan ne ya sa ƙungiyar ƙwadagon ta ce ta kira yajin aikin tare da gudanar da zanga-zanga cikin lumana, kamar yadda wani jami'in ta ya shaida wa BBC.
Duk wanda ke ƙasar nan yau ya san irin abin da ke faruwa. So idan wani yana ganin kaman ba ruwan shi bai kamata, to killa ba shi da matsala ko ba shi da damuwa, ya fi ƙarfin abin da zai ci a gidan shi.
A baya-bayan nan ne Bankin Raya Ƙasashen Afirka ya gargaɗin cewa yanayin da ake ciki a ƙasar kan iya tayar da husuma. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce shugabannin ƙasashen Turai da suka halara a birnin Paris sun amince a ƙara wa Ukraine tallafin kuɗi a yaƙin da take da Rasha. Ya ce samun galaba akan Rasha abu ne mai muhimmanci ga zaman lafiyar Turai.
The tone of the remarks coming from President Macron is very strong.
Wakilin BBC ya ce shugaba Macron ya yi amfani da lafazi mai ƙarfi a jawabin nasa wajen isar da wannan saƙo. Mr. Macron ya ce abubuwan da suka fi ba da muhimmanci a taron nasu sun hada da samarwa Ukraine wato harsasai, wato ƙarin harsasai da makamai masu linzami masu cin dogon zango. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumomi a Peru sun ayyana dokar ta ɓaci a duk faɗin ƙasar saboda yaɗuwar cutar zazzaɓin dangi. Ya zuwa yanzu dai mutum 32 ne suka rasa rayukansu, yayin da fiye da 32,000 suka kamu da cutar da ke da alaka da cizon sauro. Matakin zai ba gwamnatin ƙasar damar tura magunguna da kayayyakin aiki zuwa yankunan da cutar ta yi kamari. Ƙasashe makwabta irin su Brazil da Argentina da Paraguay sun samu karuwa a yawan mutanen da ke kamuwa da cutar ta dangue. Jakadar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Jamhuriyar Benin ta yi tayin bayar da gudunmuwar dakaru 2,000 don tallafawa rundunar ƙasa da ƙasa da ake shirin kafawa don taimakawa wajen wato shawo kan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a ƙasar Haiti. Da take magana a wani taron koli a Guyana, Linda Thomas Greenfield ta ce ƙasashen Caribbean da dama sun yi alkawarin bayar da goyon baya ga ƙasar da Faransa ta yi wa mulkin mallaka. Amma ta yi kira da a ƙara yawan ƙasashen da ke magana da harshen Faransanci a cikin shirin. Kenya dai ta nemi ta jagoranci shirin tare da tura jami'an 'yan sanda 1,000, amma Ƙoƙarinta ya gamu da cikas bayan da wata kotu a Nairobi ta ayyana cewa matakin ya saɓa wa doka. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce shugabannin Turai da suka taru a birnin Paris sun amince su ƙara yawan tallafin da suke baiwa Ukraine a yaƙin da take da Rasha. Ya ce samun galaba akan Rashar abu ne mai muhimmanci ga zaman lafiyar Turai. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Mr. Macron ya ce shugabannin ƙasashen sun amince cewa dole ne su yi duk abin da ya dace domin tallafawa Ukraine a yaƙin.
Un consensus s'est détaché pour agir ensemble, faire davantage, avec une volonté.
Ya ce an cimma yarjejeniyar aiki tare domin cimma nasarar da aka sa a gaba. Mun cimma muradu uku. Na farko, dole ne mu tabbata Rasha bata yi nasara ba a wannan yaƙi. Ita ta fara shi kuma ita ke ci gaba da kai hare-hare. Na biyu, Rasha tana barazana ga zaman lafiyarmu saboda yaƙin da take yi a Ukraine. Hakanan kuma akwai buƙatar mu sanya ido akan bayanan da ake fitarwa da kuma kaucewa sake tunzura yaƙin. Ba yaƙi muke yi da jama'ar Rasha ba, amma ba mu so su yi nasara a wannan yaƙi.
Nous voulons simplement pas les laisser gagner.
Ya kuma ce daga cikin abubuwan da suka baiwa fifiko a halin yanzu akwai ƙara wa Ukraine kayan yaƙi domin fuskantar Rasha. Taron da bai cimma matsaya ba akan ko za a tura dakarun ƙungiyar Tarayyar Turai zuwa fagen daga, amma Mr. Macron ya ce ba za a cire tsammani akan hakan ba.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Mukhtar ya haɗa mana kenan. Wannan shirin dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To a Najeriya yau ne ƙungiyar kwadago za ta yi zanga-zanga cikin lumana ta kwana 2 domin nuna rashin amincewa da matsin rayuwa da ake fama da shi a ƙasar. Rundunar 'yan sandan Najeriya dai ta ce ta tsaurara matakan tsaro a faɗin ƙasar domin kaucewa ɓarkewar tarzoma. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Tun dai kafin zuwan wannan rana ne dai hukumomi a Najeriya, ciki har da na tsaro, ke ta gargaɗin ƙungiyar kwadagon ƙasar ta guji gudanar da wannan zanga-zanga saboda wasu na iya fakewa da ita wajen tayar da hankali, abin da 'yan kwadagon suka yi watsi da shi. A baya-bayan nan dai an jiyo shugaban kwadagon a Najeriya Joe Ajaero na nanata cewar babu ja da baya wajen fita wannan zanga-zanga ta yau sakamakon matsayar da majalisar zartarwar ƙungiyar kwadagon suka fitar. A wata sanarwa da ƙungiyar kwadagon ta fitar a ranar Lahadi, ta yi zargin cewar akwai wani ɓoyen shiri da suka gano na zargin kai musu hari a yayin zanga-zangar, inda ya gargaɗin cewar muddin aka kai musu harin ko makamancin haka, za su tsayar da komai cak a ɗaukacin faɗin ƙasar. Wasu bayanai dai da na tattaro na nuni da cewar tuni ƙungiyar ta yi nisa wajen gudanar da zanga-zangar a matakan jihohi. Comrade Ahmed Muhammad Na'ibi shine sakataren ƙungiyar kwadago a jihar Nasarawa, ya kuma yi min ƙarin bayani.
Tuni mun riga mun rubuta wa gwamnatin ta jihar Nasarawa cewar wannan zanga-zanga ta lumana ce. Duk jami'an tsaro ma duk mun rubuta musu, mun sanar da su wannan, idan Allah ya yarda yau ɗin nan za mu fito.
To kamar akwai wasu gurare da kuka ƙayyade cewa za ku bi ko za ku je ku yi zaman da baro don gudanar da wannan zanga-zanga taku?
Za mu haɗu a ofishinmu na ƙungiyar kwadago da ke hanyar a titin hanyar zuwa Makodi a nan Lafiya. A wannan wurin ne za mu sanar wa membobinmu inda za mu yi tattaki zuwa. Kawo yanzu ba mu sanar da su ba, sai in mun haɗu in Allah ya yarda.
To sai dai a hannu guda, yayin da 'yan kwadagon ke cewa shiri ya kammala, wasu ƙungiyoyi na cewa ba da su ba. Ƙungiyar ɗaliban Najeriya na ɗaya daga cikin irin waɗannan ƙungiyoyi. Huzaifa Sabo shine mataimakin shugaban sanatocin ƙungiyar ɗaliban ta Najeriya.
A mun riga mun duba wannan yajin aiki na kwana 2 zai taɓa academic calendar na ɗalibai, wanda mitin da mai girma shugaban ƙasa muka yi magana akan aiwatar da bashi da za a ba wa ɗalibai, wanda za mun ga cewa an ba da umarnin a aiwatar da su.
Ku saboda buƙatar ku ta biya shi sa kenan ku kuke ganin cewa bai kamata a shiga wannan zanga-zanga ba.
A aikinmu na farko shine mu fara kare interest ɗin ɗalibai. Na biyu kuma ba wai akan iya buƙatar mu bace ba. Mu ba ta dama, idan ba ta yi ba, ba ma buƙatar NLC ma sai ta zo ta ce za ta yajin aiki. Mu ma za mu zo mu rufe hanya domin mu nuna baƙin cikin mu da ɓacin ranmu akan alƙawarurrukan da aka ce.
To sai dai Comrade Ahmed Muhammad Na'ibi, sakataren ƙungiyar kwadagon a jihar Nasarawa, ya mayar da martani kan wannan batu.
Duk wanda ke ƙasar nan yau ya san irin abin da ke faruwa, kuma ba fito na fito muke da gwamnati. So idan wani yana ganin kamar ba ruwan shi bai kamata, to killa ba shi da matsala ko ba shi da damuwa.
Ya fi ƙarfin abin da zai ci a gidan shi, ba shi da matsalan tsaro da dai sauransu. Amma tun mutumin ƙwarai idan a nan ƙasar da ya san me ke faruwa.
Tun a ranar 16 ga watan Fabrairun shekarar da muke ciki ta 2024 ne dai ƙungiyar kwadago ta shirya gudanar da zanga-zanga a ranar Talata ko Laraba kan gazawar gwamnatin Najeriya na aiwatar da yarjejeniyar da suka cimma a tsakaninsu a ranar 2 ga watan Oktoban bara, biyo bayan cire tallafin man fetur a ƙasar. Abin jira da ya gani shine tasirin da zanga-zangar za ta yi saboda kallon da suke mata na zama kyanwar lami. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To gwamnatin Najeriya ta yi ƙarin haske game da matakin da ta ɗauka na aiwatar da rahoton tsohon shugaban ma'aikata na ƙasar Stephen Oronsaye da ya buƙaci rage ma'aikatu da hukumomin gwamnati domin rage yawan kuɗaɗen da take kashewa. Tun farko dai rahoton na Oronsaye ya bayyana cewa akwai ma'aikatu 541, inda ya ba da shawarar cewa a mayar da 263 daga ciki zuwa 161, yayin da ya nemi a soke hukumomi 38 sannan a haɗe guda wato 52. To sai dai kuma wasu ƙungiyoyin farar hula sun nuna rashin jin daɗin su game da matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka a jiya Litinin. Ga rahoton Imam Saleh.
Shekaru 12 kenan dai tun bayan da wani kwamiti da tsohon shugaban ƙasar Goodluck Jonathan ya samar ya gabatar da rahoton mai shafi sama da 800 da ya buƙaci a soke wasu ma'aikatan gwamnati da haɗe wasu da kuma sauya wasu matsuguni. Duka dai da zammar tsuke bakin aljihun gwamnati da kuma hana almabazzaranci da dukiyar ƙasa. A yanzu dai gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta rintsa ido tare da ɗauko wannan rahoto da ake ganin gwamnatocin baya sun kaucewa amfani da shi, saboda fargabar mutane da dama na iya rasa ayyukansu. Alhaji Muhammad Idris shine ministan watsa labarai na Najeriya, ya kuma yi ƙarin bayani akan wannan mataki.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu, ka san shi mutum ne wanda shi baya tsoron ɗaukan matakin da in ya ga wannan mataki zai ma ƙasa amfani. Ya ce a duba waɗannan bangarori na gwamnati a gyara su, wanda za a haɗa su a haɗa su, wanda za a ware a ware, wanda za a ɗauka daga wata ma'aikata a kai wata ma'aikata a kai, wanda kuma gaba ɗaya ma za a cire su ya kamata a cire su. Amma abin da nake so in ce, ba wai an yi wannan abun ba ne dan ana son kawai a kori ma'aikata, a'a.
To sai dai tuni ƙungiyoyin fararen hula suka soma martani game da matakin na shugaba Tinubu, inda suke cewa wasu daga cikin waɗannan hukumomi doka ce ta samar da su, ba wai ikon shugaban ƙasa ba. Kwamarat Awal Ibrahim Musa Rafsanjani shine shugaban ƙungiyar CISLAC mai fafutukar tabbatar da adalci da daidaito a Najeriya.
Ba ta da za a yi ka ce za ka yi aiwatar da wannan rahoto ba tare da ka haɗa kai ga 'yan majalisu ba, an gyara wasu dokokin da suka haifi waɗannan hukumomi, misali kamar EFCC da ICPC da Code of Conduct Bureau. Waɗannan hukumomi guda biyu na EFCC da ICPC dokan majalisa ce ta ƙirƙiro su. Wannan rahoto da muke sani dai ya yi batun cewa za a haɗe EFCC, ICPC da Code of Conduct. To ba zai yiwu ba saboda ita hukumar Code of Conduct hukuma ce ta kundin mulkin ƙasa da ya ƙirƙire ta, wato constitution. Dole ne sai an yi gyaran kundin tsarin mulki a kanta. Duk abin da za ka yi shi akan doka shine daidai, duk abin da ka yi shi ba akan doka ba to akwai barna.
To game da ƙorafin ƙungiyoyin fararen hular dai, na tuntuɓi Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu taimakawa shugaban Najeriya kan harkokin watsa labarai, wanda ya shaida min cewa dama gwamnati ta yi tanadin tura batun gaban majalisa.
Akwai ma mataimakan shugaban kasa da suke alaka da 'yan majalisa waɗanda su ma suna cikin wannan kwamiti su biyu, da wanda yake kula da majalisar wakilai da kuma mai kula da majalisar dattijai, domin a tabbatar da cewa an samu yin aiki tare da juna da kuma tabbatar da cewa an samu bin hanyoyin doka, ma'ana an bi hanyoyin da suka kamata ta hanyar kai dokoki zuwa majalisa a domin a aiwatar da su. Shugaban kasa ya ba da umarnin cewa kada wanda yake aiki cikin waɗannan wuraren da za a haɗe ya zama na cewa ya rasa aikin shi. Duk wanda yake a cikin wannan hukumomi a tabbatar da cewa ba a kori kowa daga aiki ba.
Tuni dai gwamnatin Najeriya ta ba wa kwamitin da aka samar domin aiwatar da rahoton wa'adin makonni 12 domin aiwatar da shi ba tare da ɗungushe ba. Abin jira a gani dai shine ko majalisa za ta iya amincewa da buƙatar cikin wannan lokaci ko kuwa. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
Da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a birnin Abuja, Najeriya da kuma birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC.
To nan gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya domin jin ra'ayin masana game da yunkurin gwamnatin jihar Kano na kafa wani kwamiti da zai bibi yadda ake gine-gine ba bisa ƙa'ida ba. Ta amma yanzu bari mu je makwabciya Nijar, inda ƙungiyoyin ɗaliban ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso, wato AES, ne suka kafa wani sabon ƙawance. Ɗaliban sun ce sun ɗauki wannan matakin ne domin ba da tasu gudunmuwa a fafutukar da ƙasashen uku ke yi na samun cikakken 'yancin kai da yaƙi da ta'addanci da kuma ƙarfafa harkokin kasuwanci. Daga Maraɗi ga rahoton Cima'ila Isufu.
Ɗaliban ƙasashen uku sun kafa wannan ƙawance a lokacin wani taron da suka gudanar a birnin Wagadugu na Burkina Faso, inda aka zaɓi shugaban ƙungiyar ɗaliban Nijar a matsayin shugaban sabon ƙawancen ƙungiyoyin ɗaliban ƙasashen na AES. Bayan kammala taron ne sabon shugaban ƙawancen ƙungiyoyin Alfred Mulud Hassan ya mana ƙarin bayani kan makasudin girka wannan ƙawance da kuma yadda suke tunanin ba da gudunmawa wajen ci gaban ƙasashen ƙungiyar na AES, yana cewa.
'Yan makaranta da mu haɗa kansu mu yi hulɗa don ci gaban ƙasashenmu uku. Muka ce yau shine ya kamata mu haɗa kanu mu kawo namu gudunmawa a cikin sabuwar tahiyar ƙasashen AES. To shine wannan 'yan makarantar Mali da na Niger da na Burkina Faso muka haɗu suka bani shugabancin wannan ƙungiya don saboda mu kama dukkan ayyukan da ya kamata a yi don saboda ƙasashenmu na wannan yanki na AES su kawo nasu gudunmawa a cikin daidai tahiyar ƙasa. Za mu kawo ci gaba musamman ma a tahiyar ilimi a cikin ƙasashenmu don saboda 'yan makarantar wannan yanki na Sahel su zama daidai guda, tsintsiya maɗarminki guda, kuma mu kawo namu tamu fasiha a cikin tahiyar da shugabanninmu suke yi na ƙasashen AES.
Sai dai a cewar Almustapha Bakin Bature, ɗaya daga cikin jagororin ɗaliban na jami'ar Yamai, cewa yi matasa su ne tushen ci gaban ƙasashe, da haka su ma suka yi tunanin haɗa kansu da taimakawa wajen gwagwarmayar da shugabannin suke yi.
In matasa ba su haɗa kansu ba, duk yadda za a zamanto shugabanninmu suna son su haɗa kai su ceto ƙasashenmu, wannan abu ba an samu ya zama da kyau ba. Dan shi ne ɗalibai suka yi tunani, suka yi nazari, suka ce ya kamata kenan su ma yadda wa'annan shugabannin suke haɗa kanuwansu, ya kamata ɗalibai su ma su haɗa kanuwansu saboda su ciyo da inda wata matsala take, in akwai wasu abubuwa da ya kamata a tattauna. Kuma wannan abu zai sa a samu bunƙasa ilimi. Kasan yau ilimi an jima ana cewa ilimi ba bisa tabul ba kawai ake samun shi, ba a je makaranta ba kawai ake samun shi. Wato yawon duniya shi kaɗai ilimi ne. Yau haɗa gwiwa da Burkina da Mali da Niger abu ne wanda zai kawo ci gaban ɗalibai, ya kawo wayewa kai, ya kawo buɗe hanyoyi wanda za a samu ilimi yadda ya kamata. A yau wannan kokowar da ake ciki, in babu matasa a cikinta, to duk yadda za a so ta, duk yadda za a son ta yi daɗi, ba ta yi daɗi haka nan ba.
Ko a baya wasu ministocin ƙasashen Burkina Faso, Mali da Nijar na ƙungiyar kawancen ƙasashen Sahel AES sun gana su ma a birnin Wagadugu da nufin samar da wata haɗaɗɗiyar ƙungiya da suka ce za ta ba su damar ɗaukar matakai na ci gaba da kafa ginshiƙi, dabaru don ci gaban ƙawancensu da kuma samar da raftanin doka na ƙungiyar da ƙasashen uku suka tsara. Cima'ila Isufu, BBC Hausa daga Maradi, Jamhuriyar Nijar.
To hukumar ƙididdiga ta ƙasar Ghana ta bayyana cewa kusan kashi 2 bisa 3 na ma'aikatan ƙasar na fuskantar barazanar rasa ayyukansu. Ta ce matsalar rashin aikin yi ta ƙaru da kashi fiye da 14%. Ƙasar ta Ghana dai na fama da durƙushewar tattalin arziki da hauhawar farashin kayayyaki. Ga rahoton Muhammad Fahad Adam daga birnin Accra.
A lokacin wata hira da aka yi da shi a gidan rediyon Citi FM da ke birnin Accra, Masanin ƙididdiga na gwamnati a hukumar ƙididdiga ta ƙasa, Farfesa Samuel Kobina Annim, cewa ya yi, idan ana magana tattalin arzikin Ghana ne, musamman na waɗanda ke da aikin yi, kashi 2/3 na cikin mawuyacin halin yiwuwar rasa ayyukansu. Haka zalika muna da kusan mutane 20,000 da ba su da aikin yi na tsawon zango 7 da muke da su. Kuma idan aka ɗauki watanni 6 da suka gabata, muna da sama da mutane 1,300,000 waɗanda ba su da aikin yi kwata-kwata. Na ji ta bakin wasu al'ummar ƙasar Ghana dangane da wannan labari na rashin aikin yi da kuma na masu aiki da ke fuskantar barazanar rasa aikinsu, ga kuma kaɗan daga cikin ra'ayoyin al'umma da na tattaro.
Sunana Murtala Alhassan Balan-Balan Falaki na Ankara. To na ji wannan rahoto, figures da aka bayar kan rashin aiki da kuma masu aiki, to amma ba su samu albashin da ya kamata a ce sun samu. In ka duba figures ne haka, sai ce figures ya fi haka. Saboda in ka duba gaskiya rayuwar da ake cikin wurin rashin aiki da kuma masu aiki ba su samu albashin da ya kamata a biya su, wallahi yana da yawa matuka kuma yana da damuwa sosai.
Eh, gaskiya dangane da maganan da Professor ya yi, ba mu san dai abun da ya hango ba. Amma kan ni ra'ayina, ina ganin in haka zai iya faru, a ce waɗanda ke kan aiki kaso kan yadda dai ya kawo na alkalami za su iya rasa ayyukansu da sauransu. A'a, ni dai ban ga haka ba. Na so a ga a ce kamar wata 3, wata 4 ko wata 5 an kasa biyan albashin ma'aikata kaza, shi a ce kamar la'alla yana iya ya faru.
Sunana Alhaji Jikan Karki, sabon zangon unguwan Karki. Tabbas ina ra'ayi da maganar da Professor ya faɗi. Yawan kaje wani kamfani, abin da suke yi da 100 a rana ɗaya, yau ga saboda wannan abin nan bai samun shiga saboda tattalin arzikinmu ya zube. Da kyan da suke yi yayin 20, saboda in ka duba mu ma kamfanin mu ma da muke aiki ya kai shekara 4 zuwa ko mutum ɗaya baka ganin an ɗauka, sai dai ana neman ma a sallame wasu ne. Shi yasa tattalin arzikinmu ne wanga abu daidai ja muna.
Ƙasar Ghana dai na fuskantar taɓarɓarewar arziki irinsa mafi muni a cikin shekaru da dama, inda matsakaicin rashin aikin yi a ƙasar ya haura zuwa kaso 14.7 a cikin watanni 8 na farkon shekara ta 2023, adadin da ya bayyana muraran cewa akwai buƙatar yin gaggawa a wurin dagewa da hoɓɓasa domin magance matsalar rashin aikin yi da kuma magance matsalar waɗanda ayyukansu ke fuskantar barazana a ƙasar tun kafin abin ya ƙara yin ƙamari. Muhammad Fad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To idan muka koma Najeriya, masana sun fara tsokaci game da yunkurin gwamnatin jihar Kano na kafa wani kwamiti da zai bibiyi yadda ake gine-gine ba bisa ka'ida ba. Hukumar tsara birane ta jihar, wato KNUPDA, Ce kwamitin zai bayar da shawarwari akan yadda za a magance matsalar. Daga Kanan ga rahoton Zahraddeen Lawal.
Bayanai na cewa badakalar cinikin filaye da haramtattun gine-gine da kuma yin gini awon igiya ba tare da la'akari da doka ba sun zama wani babban abin damuwa a Kano. Hukumar KNUPDA ta ce duk da ƙoƙari da gwamnatocin da suka shuɗe suka yi na gyatta tsarin, amma har yanzu akwai sauran aiki, abin da ya sa aka kafa kwamiti don lalubo hanyoyin da za a magance matsalar da ke neman zamewa birnin Kano ƙarfen kafa. Architect Sani Khalil masanin tsara birane ne a Kano. Ya ce tsarin fitar da filotai na ainihi da aka bari shi yasa aka shiga yin taci barkatai a sabgar.
Ko gurin kwana ko gurin yin wato masu yin commercial, shine shaguna da sauransu, da kuma gurare wanda yake na harkar industries, wasu masana'antu da sauransu. To kuma mun san cewa layout nan da aka dinga yi da sun kasance cewar tun lokacin mai bisa Abubakar Rimi da kuma bayan su da sauransu, sababbin layouts da aka yi da kuma tsofaffi can na da tun kafin su Audu Bako ma, tun colonial masters da aka yi, duk ana amfani.
Su da sauransu. To amma daga baya an yi su da yawan gaske wanda ya kasance cewar ba a amfani wannan ya zamanto cewar ba a zamanto an aiwatar da su ba, har kuma harka awon igiya shi harkar igiyar nan zuwan sai bai wuce shekara da 15, 20 ba da zuwansa. To amma yanzu ya kazanta, sai abin da suka ga dama za su yi. Ita kuma hukuma ta zamanto ba ta iya jajircewa. Dalili Allah kaɗai ya sani, ga sakaci ne kowa, amma dai haƙƙi ne akan mu kare muhallanmu, mu kare duk abin da ya zamanto muke da shi. Ba wanda zai yi mana, mu ne masu iya yi, mu ne masu kare shi.
Hukumar KNUPDA mai tsara birane a Kano ta koka kan yadda wasu ke gina rukunin gidaje babu rijista barkatai ba tare da wani izini daga hukuma ba. Na yi ƙoƙarin jin ƙarin bayani daga shugaban hukumar kan wannan matsala, musamman jin ko akwai yiwuwar rusau zai dawo a Kano. Amma bai amsa saƙon da na aika masa ta manhajar WhatsApp ba ta hannun jami'ar hulɗa da jama'a ta hukumar. Sai dai cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta yi gargaɗin cewa gwamnatin Abba Kabir Yusuf za ta ɗauki matakan da suka dace akan masu karya dokokin da suka shafi gine-gine da sha'anin filaye a Kano. Na tambayi Architect Sani ko akwai wani abu da gwamnati ya kamata ta yi baya ga kafa kwamitin binciken?
Shi gyara dole a yi shi. Shi inda ana aikin ma duk ba za a kawo haka ba. Dan domin shi aikin nan na kullum ne, akwai department wanda yake na development control wanda aka kafa shi. Amma kuma babban magana shine cewar gwamnati sai ta ba wannan kwamiti ƙarfi, kuma sai an wato budawa domin i zamanto cewa ana samun mutane, ana sanar da, ana awareness, mutane su gane cewar abin nan fa da ake ba ƙiyayya ba ce, a'a, domin a gyaran gari ne, a gyara kanan nan, mutane su sami walwala, su samu ci gaba kamar yadda ko ina duniya da muke yawo muke gani na ci gaban da ake samu. A babban magana dai shine cewar sai an ba su haɗin kai kwamiti ɗin nan, kuma kwamiti ɗin nan sai su kuma sun jajirce, sun tsaya tsakaninsu ga Allah su aikin nan.
Game da wannan matsala dai, masana na jaddada cewa tilas sai gwamnati ta yi wa wasu ma'aikatu kamar ma'aikatar shari'a da ma'aikatar ƙasa da safiyo da hukumar KNUPDA garan bawul da horo kan yadda ma'aikatansu za su ci gaba da aiki a kan gine-gine da shari'o'i da suka shafi filaye a jihar Kano, saboda yadda harƙallar filaye da gine-gine suka yi katutu a jihar. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a cikin shirinmu na hantsi za ku ji dalilin da ya sa hukumar kwastam ta ƙasar, wato ta Najeriya, ta dakatar da shirin raba kayayyakin abinci da aka kama ga al'ummar ƙasar. Yanzu kuma ga Ibrahim Yusuf Muhammad da labarin wasanni a taƙaice.
An sami labarin cewa Arsenal na nazarin yiwuwar ɗaukar ɗan wasan gaba na Napoli wato Victor Osimhen, amma suna fuskantar ƙalubale daga Chelsea da Paris Saint-Germain kan ɗan wasan na Najeriya mai shekara 25. Amma ko masu sharhi kan wasan ƙwallon kafa na ganin Arsenal ce ƙungiyar ta dace idan Osimhen ya yanke shawarar komawa Ingila.
Sunana Nazir Jarmajo. Gaskiya zuwan Victor Osimhen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ina ganin ba shine dan wasan da ya dace Arsenal ta ɗauka ba, musamman idan kai la'akari da irin salon wasa da suke amfani da shi. Arsenal tana son dan wasan gaba ne wanda ya iya buga ƙwallo da kafarsa. Shi ko Victor Osimhen, kamar yadda muka sani, dan wasa ne wanda yake son a dinga saka masa ƙwallo a gurabe da zai bi wannan ƙwallo da gudu ya tisa ya je zira wannan ƙwallo a raga. Shi shine abin da ya fi taka rawa akai gaskiya.
Har ila yau dai muna filin wasan na Emirates, inda rahotanni ke nuna cewa Arsenal na sa ido kan dan wasan gaban Brighton Evan Ferguson mai shekara 19 yayin da take neman ƙarfafa ɓangaren 'yan wasanta na gaba a bazara mai zuwa. A wannan kakar dan wasan ya zira kwallaye shida, ciki har da kwallaye uku da ya ci Newcastle United a watan Satumba. Dan wasan gaban Faransa Anthony Martial mai shekara 28 na shirin barin Manchester United kyauta a ƙarshen kakar wasan bana bayan ƙungiyar ta ki amincewa da tsawaita kwantaraginsa na tsawon shekara ɗaya. Majiyoyin da ke kusa da ƙungiyar sun tabbatar da cewa mahukunta a United na buƙatar rage yawan adadin albashin da suke biya, wanda hakan ne babban dalilin shawarar da suka yanke game da Martial. Martial da ya bugawa Erik ten Hag wasanni 19 a dukkan gasanni a wannan kakar. Yanzu sai mu leƙa filin wasan Stamford Bridge, inda dan wasan tsakiya na Chelsea Conor Gallagher ya bayyana buƙatar sa na ci gaba da zama a club ɗin. Dan wasan na Ingila mai shekara 24 yana da sauran watanni 18 a kwantaraginsa, kuma ana alakanta shi da komawa Tottenham. Dan wasan tsakiyar ya ba da gudunmawa da aka zira kwallaye tara, ciki har da biyu a gasan kofin Carabao inda ƙungiyar ta kai har matakin wasan ƙarshe. Idan muka leƙa fagen wasan tennis kuwa, za mu ji cewa shahararren dan wasan tennis na Burtaniya Andy Murray ya ce yana tunanin 'yan watanni ne kaɗai suka rage masa a fagen wasan tennis bayan ya samu nasararsa ta biyu a shekara ta 2024 a Dubai. An daɗe yana raɗe raɗe ritayan dan wasan mai riƙe da kambun Grand Slam uku tun lokacin da aka yi masa tiyatar sauya ƙashin haƙarƙari a shekara ta 2019.
To madalla, a gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da labarin wasanni a taƙaice. Sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken labarin wasannin. Yanzu kuma ga wata sanarwa.
Labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishadantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, babban labarinmu a shafinmu na BBC Hausa shine abubuwan da rahoton Orisanya ya kunsa wanda Tinubu ya bada umarnin aiwatarwa. Gwara na mutu da wannan rayuwar matsi da muke ciki, a hirar da muka yi da wata baiwar Allah. To masu sauraro, a nan za mu yi sallama da ku, sai kuma nan da minti 30 za mu sake dawowa a wato shirinmu na hantsi. A madadin da ma sai Abdulkadir Muktar wanda ya haɗa shirin da Lawal Nuhu Suleiman wanda ya haɗa mana sauti. Raliya Zubairu ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.